Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ba Ita Bace, kashi na 19 na marubuciya Nana Mira, wanda ni Mama Adam nake karanto muku. Turo ƙofar da aka yi ne ya sanya su kallon ƙofar da sauri. Sanye yake cikin wasu uniform na sojoji wanda suka yi matuƙar yi mishi kyau. Baki buɗe duk suke kallon sa. Da sauri su Taya suka sara masa irin yadda ake wa babba idan an gan shi. Da sauri Damash ya kalli su Peter, wanda ya ga sun yi abu iri ɗaya da su Taiha. Ciki har da Taj. Takowa ya cikin falon yana taku na isa da taƙama, hannayensa zuba cikin aljihu. Baki na rawa Damash ya ce, "Kai ne?" Murmushi Zaki ya ce, "Ka yi mamaki ne? Ai ban yi tunanin za ka yi mamaki ba, yallaɓai Fahad Damash. Na yi zaton ai kana da dakakkiyar zuciya." Girgiza kai Damash ya ce, "Ya aka yi ban ankara da wuri ba? Me yasa na yarda da kai, Zaki?" Ɗage kafaɗa Zaki ya ce, "Ka kira ni da ainihin sunana." Kallon tag ɗin jikin rigar sai kuma ya ce, "General Aliyu Ahmad Aliyu." Yauwa, shi ne sunana. Ka ɗauka duk tsawon lokacin da na ɓata tare da kai saboda ina son harƙalla da kai ne? Ko da wasa baka taɓa burge ni ba. Gabaki ɗaya na tsane ka. Ina rayuwa da kai ne kawai saboda hakan ya zame mini dole. Ka gagari mutane da yawa, an turo sojoji babu adadi, amma ƙarshe sai dai su rasa rayuwarsu a banza. Saboda haka ni alƙawarin na daina aikin kowa. Da kaina zan yi maganin abin. A duk sanda muka haɗu da kai ina jin kamar na fasa kwanyar kanka. A wannan lokacin sai dai wata zuciyar ce ta hane ni. Ban shigo rayuwarka ba sai da na gama sanin komai naka. A tunaninka kai ne ka ja ni cikin rayuwarka? Amma ka yi kuskure, dan ni ne wanda na jawo ka cikin tawa rayuwar, kuma yanzu zan miƙa ka ga hukuma. Wata irin dariya Damash ya sannan ya ce, "Haba, kai ma kai irin wannan dabarar ballantana ni?" Yana faɗin haka ya ɗora bindiga kan Mayara yana shaƙe ta. Ya ce, "Ko ku rabu da ni ko kuma na harbe ta." Murmushi Zaki yana tsaye inda yake. Ya ce, "Ta ya za ka yi harbi bayan babu komai a cikin bindigar?" Kallon gun Damash ya yi, shi dai ya san ya zuba bullet a ciki, amma ya kasa yarda da abin da Zaki ke faɗa masa. Cikin zafin nama Zaki ya ƙarasa gaban sai ya fincike ta, yana buga masa kan bindiga. Nan ya taga-taga zai faɗi, Taj ya tare shi yana murmushi ya ce, "Haba yallaɓai, ya na ga za ka faɗi, har ka yi saranda ne?" Girgiza kai Damash daidai lokacin yaransa suka shigo falon. Ba tare da bata lokaci ba suka fara buɗe wuta. Hannun Taj Zaki ya kama ya danƙa masa Mayara ya ce, "Ku tafi." Girgiza kai Taj ya ce, "Mu barka a nan, yallaɓai?" Gyaɗa masa kai ya yi. Taj ya ce, "Ba zai yiwu ba. Taj, ba shawara nake baka ba." Sara masa ya sannan ya ja hannun Mayara suka fita daga falon. Duk yawancinsu sai da Zaki ya harbe su, duk da baya harbi inda mutum zai mutu, don a raye suke buƙatar su. Yana yi Peter na taya, sai da suka rage sai su biyu sannan suka tsaya. Ta bashi Peter ya juyo ya ce, "Yallaɓai, ka tuna?" Girgiza kai Zaki ya ce, "Sanda ka kashe Sumalo abokina, saboda shi na shiga hukumar sojoji kawai don na ɗaukar masa fansa." Buɗe baki Zaki ya yi zai magana, ji kake tas ƙarar shigar bindiga cikin ƙirjinsa. Da gudu ta suka ƙaraso da wasu tarin sojoji. Peter na ganin haka ya dasa bindiga a kansa ya kashe kansa. Zubewa Mahira ta yi a wajen tana zunduma ihu ta shiga uku. Jijjiga Zaki take wanda yake kwance baya ko numfashi, sai jini ne yake zuba a ƙirjinsa. Kuka take kamar ranta zai fita tana kiran Papi, "Ka tashi don Allah. Kai ma tafiyar za ka yi ka bar ni? Su da sun tafi sun bar ni, kai ma tafiya za ka yi, ka tashi don Allah. Kar ka tafi ka bar ni." Ko alamar motsi Zaki baya har sannan kuma banda jini babu abin da ke guduwa jikinsa. Gabaki ɗaya ta bata jikinta da jini. Da sauri ta je zo ya janye ta yana girgiza mata kai. Cikin kuka ta ce, "Hamma, ka ce wa Fafi ya tashi mu gudu." Shiru ta yi dan ganin bai bata amsa ba, shi ma ba shi da amsar da zai bata.
Ko da a ce shi ba likita ba ne, zai iya faɗa cewa kai tsaye Zaki ya tafi domin duba da inda aka yi masa harbin. Balle kuma shi da yake likita. Wasu zafafan hawaye ne suka shiga saukowa kan fuskarsa. Tabbas ya yi rashin aboki domin Zaki abokin shi ne tun na yarinta. Kallon shi Mahaira ta yi daidai lokacin da wasu likitoci suka ɗauke Zaki daga wajen. Da idanuwa ta je masa magana ya girgiza masa kai. Alamun su tafi. Juyawa ya zai wa Mahaira magana ya ga ta sulale a ƙasa. Ita ma ta faɗi sumammiya. Furzar da wani irin zazzafan murmushi. Wani irin zazzafan numfashi ya fesar yana ƙara duba agogon hannunsa. Misalin ƙarfe 3 ne. Ɗan siririn tsaki ya ja daidai lokacin motar ta yi fakin. Da sauri ya fito ya ƙaraso. Cikin ladabi ya ce, ka yi haƙuri yallaɓai. Taɓe baki ya bai ce masa komai ba, ya gaba shi kuma ya bi bayansa. Sai da ya sanya jakarsa a boot sannan ya dawo wajen direba. Ya tayar da motar. Da wani irin gudu suka bar airport ɗin. A firgice ta farka tana kalle-kalle. Kallon su mami wanda suke bacci ganin su tayi tamkar wasu dodanni. Hakan ya sa ta rintse idonta da gudu kuma ta fice daga ɗakin. Kai tsaye sama ta yi tana zuwa ta buɗe ƙofar gidan ta fita da gudu. Buɗe gate ɗin da ta shine ya farkar da mai gadi wanda bacci ya ɗauke su. Da sauri suka kalli ƙofar suka yi wajen ƙofar da gudu, sai dai me sam ƙofar ta ki motsi gabaki ɗaya ta cije. Tana fitowa ta kan titi tana gudu kamar mahaukaciya. Wani irin wawan birki direban ya ja. Ɗago kansa ya yi ya kalle shi kafin ya yi magana ya ga mace a gabansu. Tsaki ya yi sannan ya fito daga motar. Kallon ta ya yi da gudu ta ƙaraso wajensa ta riƙe hannunsa tana nuna mishi bayanta. Waro idonsa ya yi da mamaki ya ce, Mahaira. Shigewa jikinsa tai tana sakin kuka. Rungume ta yayi ya shige motar da sauri direban ya ja suka bar wajen. Buɗe gate ɗin ya yi daidai da farkawa General. Fitowa ya yi daga saman bene saboda hayaniyar mutane da ya ji. Hango su yayi suna ta kokawa da ƙofa lokacin sojojin suka fito. Wani soja ne ya ja ƙofar da ƙarfi ai kuwa ta buɗe da gudu suka yi waje suna neman ta. Saukowa yayi da sauri yana zuwa ya kalli sauran waɗanda ba su fitan ba. Ya ce, me ke faruwa? Cikin inda inda ya ce, yallaɓai dama Madam Maisha ce ta fita. Me? Da sauri Janar ya buɗe ƙofar ya waje shi ma ya bi bayan su. Har aka yi sallah asuba suna waje sai dai babu Maisha babu alamar ta. Dawowa gidan suka yi yana shigowa falon ya tarar da su tsaye kowa cirko-cirko. Kallon su mami ta ganin yadda idonsa suka faɗa cikin rawar murya ta ce, yallaɓai tana ina? Girgiza mata kai Janar ya hawaye yana zirarowa kan fuskarsa. Duk dauriya irin tasa. Tas kake ji da sauri suka juyo suna kallon mami wacce ta faɗi ƙasa sumammiya. Girgiza kai Janar ya sannan ya hanyar sama. Sai dai ko taku biyu bai ƙara ba shi ma ya faɗo nan ƙasa sumamme. Wani irin tashin hankali ne ya mamaye a halin da gudu Halima ta kan mami tana fashewa da kuka tana kiran sunanta. Fakin ɗin motar sa yayi a babban harabar gidan mai ɗauke da wadatattun shuke-shuke. A hankali ya sanyo ƙafarsa sai a sannan ya ƙarasa fito da ɗaya ƙafar. Fari ne tas da shi kana ganin sa ka san kuɗi ya zauna ba zai shige shekaru 34 zuwa da 5 ba. Gyara zaman gilas ɗinsa ya idanuwansa. Da gudu ta ƙaraso wajen tana zuwa ta shige jikinsa tana sakin wata irin dariya. Girgiza kansa yayi sannan ya dago fuskarta. Kamar su ɗaya da shi. Cikin sanyin murya ya ce, Wahida kina da matsala fa. Turo baki tai tana janye jikin ta ce, kai yaya Irfan, dan ma na yi maka oyoyo. Yanda ta yi maganar ne ya sanya shi dariya daidai lokacin Maisha ta fito daga motar tana bin su da kallo. Waro ido Wahida ta yi ta ce, yaya Irfan wannan ba Mahaira ba ce? Ɗan tsaki ya ce, kina da yawan magana ke kam, ina kika san Mahaira? Turo baki tai ta ce, ba na ganta ba, ko ka manta har da ni lokacin da muka je Yobe. Dafe kansa ya yi Ni kam za ki kashe ni da magana. Yana faɗin haka ya hanyar ɗaya daga cikin ɓangaren gidan guda biyu. Kasa bin sa Maisha ta yi, sai ta nemi waje nan bakin ƙofar wajen ta zauna ita kaɗai tana turo baki. Da sallama ya shigo falon, amma a ciki ya sallama. Murmushi kyakkyawar matar ta masa tana zaune kan kujera two-seater. Ta ce, "Ai na yi zaton ba da gaske kake ba." Zama ya gefenta yana murmushi ya ce, "Wallahi Momi, da gaske nake fa. Ya Irfan, barka da zuwa." Juyawa yana kallon mai masa magana, budurwa ce wacce ba za ta shige shekaru 20 ba. Tana sanye cikin ƙananan kaya. Riga iya gwiwarta. Kallonta ya yi tun daga sama a ƙasa, sai kuma ya girgiza kansa. Cikin ɓacin rai ya kalli Momi. Ya ce, "Momi, kalli fa shigar da ke jikin yarinyar nan. Wai don Allah me suka ɗauki kansu ne?" Girgiza kai Momi ta ce, "Ai na gode wa Allah da ya sanya ka dawo, Irfan. Na san yanzu za ka gyara musu zama, don ni wallahi sun ishe ni. Kuma Amir babu ruwansa. Duk abin da za su yi ba zai musu magana ba. Shi ne ma wanda ke taya su." Tashi tsaye ya ce, "Momi, bari na yi wanka. Please ki ajiye min abinci domin yunwa nake ji." Murmushi tai tana kallon sa yayi sama da sauri. Kallon budurwar da ke tsaye har sannan ta ita ce, "Safina, baki ji abin da ya ce miki ba ko? So kike sai ya dawo ya tarar da ke a haka." Turo baki ta ce, "Ni wallahi shi yasa kwata-kwata bana son ya Irfan ya dawo. Duk sai ya biya takura wa mutane, haba." Tana faɗin haka ta shige kicin. Girgiza kai Momi ta ce, "Ba ruwa na kuwa." Kallon ta ‘yar tsohuwar ta sai kuma ta ce, "Wa innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim." Da sauri ta shige falon. Da kallo Maisha ta bi ta, sai kuma ta sunkuyar da kanta ta fashe da kuka. Sabida duk a gajiye take, ga yunwa da take ji. Maryama! Da sauri Momi ta kalle ta ganin yadda take ta zabga mata uban kira. Ta ce, "Hajja, lafiya?" Bajewa ta kan tattausan kafet ɗin da ke shimfiɗa a falon tana dafe ƙirjinta. Ta ce, "Na shiga uku ni Indo. Yau na haɗu da masifa gidan Audu. Ku bani ruwa." Kallonta Momi ta tsaya yi tana mamaki ganin yadda take ta faman sauke numfashi. Cikin yadda take faman sauke numfashi. Cikin masifa Hajja ta ce, "Da gunki nake magana ne Maryama? Kin tsaya kina mun kallon 'yar iska." Tafiya Momi ce ta ɗauko mata robar ruwa a kicin, sannan ta dawo ta miƙa mata. Haɗe rai ta ce, "Me ɗan sanyi zaki bani." "Kada ki bata Momi," Irfan ya faɗa yana saukowa daga saman. Sanye yake cikin riga t-shirt sai wando tirikwata. Hannunsa riƙe da lemo Power Horse yana sha. Dafe ƙirji Hajja ta yi ta ce, "Na shiga uku ni Indo. Yaushe wannan sallamammen likitan ya dawo?" Haɗe ransa yayi kamar bai taɓa dariya ba, ya zauna kan kujera one seater. Ƙafarsa ɗaya kan ɗaya. Ya ce, "Ke matar nan, har yanzu kina nan kina ta wa mutane ihu a gida ko?" Hararar shi ce ta ce, "To dai Ayatul Kursiyu, wallahi kurwata ta fi ƙarfinka, mugu kawai." Ɗan sakin fuskar sa yana kallon ta ya ce, "Yo ai idan ni maye ne, ke ma mayya ce, ko kin manta ke kika haifi Dad ne?" Wani banzan kallo ta watsa masa ta ce, "Wallahi can ka samo maita a wajen. Domin ɗana ba maye ba ne." Girgiza kansa yana jingina da kujera. Zama Momi ce tana kallon ta ce, "Hajja, wai me kika gani ne ya firgita ki haka?" Gyara zamanta ce ta ce, "Ai ke Maryama, in faɗa miki, gamo ne da aljana a bakin ƙofar gidan nan." Yo aljana mana, yarinya kamar wata ɗaya daga cikin 'yan matan aljanna saboda kyau. Ina da tabbacin wannan ba mutum ba ce. Murmushi Momi ce bata ce komai ba. Haɗe rai Hajja ce ta ce, "Au mahaukaciya kika ɗauke ni ko?" Girgiza kai Momi ce daidai nan Wahida ta shigo falon. Murmushi ce ta ce, "Ke Hajja, kin fiye magana wallahi, haba dan Allah. Ki dinga shiru." Cikin kumfar baki Hajja ta ce, "Ke me walda kike kowa? Tun wuri ki fice daga idanuwana na rufe. Ban shiga harkar ki ba. Ko uwarki albarka, ke ubanki ma bai isa ba." Hararar da Wahida ta yi tana shan ice cream ɗin hannunta ta ce, "Haba Hajja, ki daina zagi na mana." Me yake faruwa ne? Muryar babban mutumin ta daki kunnuwansu. Da sauri Hajja ta kama gefen zani tana goge idanu. Ƙarasowa ya zauna kan kujera. Babban mutum ne, aƙalla zai kai shekaru 60.
Amma kuma yanayin jikinsa bai nuna tsufansa ba saboda kuɗi. Murmushi yana kallon mahaifiyar tasa ya ce, "Hajja, me ya faru?" Cikin shashshekar kuka ta ce, "Wallahi Abdu, an tsane ni a gidan nan naka. Yanzu a ce har ni wannan gansamemen ɗan naka zai dinga zagi saboda ne mishi barka da zuwa. Sannan matarka ta neman kallon mahaukaciya. Wannan yar ficiciyar yarinyar ma wai zagi na take." Girgiza kansa yana kallon Irfan wanda ya rufe idanuwansa. Ya ce, "Hajja, don Allah ki yi haƙuri, ko kuma babu ruwanku da ita, please." Buɗe fuskar ta ta ce, "Ato, ka dai sanar da su. Nan ni ce wacce na haife ka, saboda haka babu wanda ya kai ni iko da gidan nan." Bai ce mata kuma bai kalli Irfan ya ce, "Son, me yasa kai dawowar dare? Bayan ba haka aka yi da kai ba." Sai a sannan ya buɗe idanuwansa yana faɗin, "Dad, na yi missing ɗin jirgi ne. Shi yasa kuma ni bana son sake kwana a garin. Shi yasa na yi booking ɗin wani a Abuja. A Abuja ya sauke ni, sai waya ne wa direba ya zo ya ɗauko ni. To dai lokaci na gaba idan za ka taho ka dinga sanarwa saboda gudun matsala. Please." "Insha Allahu Dad, ba za a sake ba." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu.